Da mu. Domin wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, ranakun da ne ake dawo da su ga mutane. Suka yi ma Allah butulci, suka kisi godiya akan ni'imomin da ya musu. Ga dokokin da ya aza musu su tsare, ba su tsare ba. Suka yi akasi. Sakamakon haka me ya faru? Fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Sai Allah ya ɗanɗana musu kuɗa, ya ce da tufafin yunwa da tsoro. Don haka babu abinci, gari kasuwa tsada, ba mu iya siya, mu tambayi kanmu, daga wurinmu ne. Daga wurinmu ne. Shugaba ba zai iya wannan aikin ba. An zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce sa'ir lana, ka sa ma abubuwa farashe ya manzon Allah. Abubuwa sun yi tsada, ka sa musu farashe, kada yan kasuwa su wuce kaza. A siyar da kaza su tsaya kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba aikin shi ba ne wannan. Allahu huwal musa'ir, innama ana Qasim. Allah shi ke sa ma abubuwa farashi, ni kawai inda shi in baku, inda wani abu in baku ku samu abin siya a matsayina na shugaba, in babu kuma ai haƙuri. Don haka Allah shi yake sa ma abu farashi. Sakamakon aikinmu sai a gaba Allah ya ce bima kanu yasna'una, sakamakon abin da suke aikatawa, sakamakon aikin mutane shi yasa wannan abu ya faru a cikin gari. Don haka yana da kyau mu kula da dukkanin tsari na rayuwa, abin da za mu ya dace da abin da Allah yake so ko ya saba. Har Ibn al-Qayyim yake cewa min ta'thir al-ma'asi fil ardi تحدث في الأرض أنواع من الفساد في المياه والهواء والرزق والزرع والثمار والمساكن. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. Wato yana daga cikin tasirin sabo ma har ila yau cikin ƙasa, kaga 'ya'yan itace sun lalace, ba su kyau ba, koginmu ma ya kafe, ko kifi ciki ba su wadatu ba, a sama babu iska mai daɗi. Ibn Qayyim ce duk wannan yana daga cikin tasirin sabo. Allah ya jarrabe mu da waɗannan. Kawo dalilin wannan aya da Allah yake cewa banna da fasadi ya bayyana ya yawaita cikin ƙasa, a cikin koguna ne da tudu, bima kasaba da aidin nas, saboda abin da hannaye ke aikatawa na mutane, domin ya ɗanɗana musu kuɗan abin da suke yi, sai ya ce la'allahum yarji'un, ko za su dawo ga Allah. Kenan duk waɗannan uquba Allah yana magana ne da masu hankali, ko za su koma ga Allah. Kana zagin shugabanni, ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba, ba su yi kaza ba. Kai a naka ɗan wurin ana baka dama ‘yar ƙanƙanuwa, sai ka ha'inci mutum, sai ka ɓoye kuɗi, ka ɓoye canji, ka ƙi dawo mai da shi, ka zo ka shirya ƙarya domin a yi wani abu. To idan ka zamo haka, ina za ka iya tuhuman sama? Shi yasa gyara gaba ɗaya ake, ƙasa ne ke taruwa su yi sama. Wannan jawabi gaba ɗaya kukan kurciya ne gare mu gaba ɗaya. Mu kula halin da muke ciki, ba wanda ya jefa mu ciki sai mu da mu. Mu da mu ne muka jefa kanmu ciki. Wanda yake son shortcut wurin kawo maganin abin, ya ce a'a, a tuhumi shugabanni, a gyara shugabanni, a je a danna ƙuri'a ga wane, ya kuskura hanya. Kai kanka tukunna, ƙuri'ar ta fara zamowa a kanka, ka zaɓi Allah ba kowa ba. Ka yi ƙoƙarin ka ga cewa kai akan kanka ka haƙura da saɓo, Allah ka zaɓa, to ka ɗauko hanyar gyara. Kamar yadda Bahaushe ya ce, mai shirin zuwa sama in ya taka takarda ya rage. To kai yanzu ka shirya, tunda ka kintsa cewa aikin ɗa'a za ka yi, saɓo ba za ka sa hannu ba, ba kuma za ka zauna cikinsu ba, to wannan shine niyya na cewa ka ɗauko hanyar gyaran mujtama.
Allah kuma zai gwada ka, kuma sai kai dauriya akan gwajin. To wannan kayi niyyan gyara. Amma kullum cikin laifi, cikin masu laifin, amma sai tuhuman wasu daban. To wannan shaidan ya nasara akan mutum, ya sa ya ɓace daga gane ta ina gyaran zai taso. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ba mu ikon gyarawa, ya gafarta mana kurakuranmu, abubuwan da muka aikata na kuskure. Allah muke roƙo ya gafarta mana shi, ya kuma ba mu ikon tuba cikin abin da ya sauran na rayuwarmu. Qumu ila salah.
طيب.